Welcome to ANU English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu fara kawo lesson ne yanzu kuma akan kalmomin irregular verb. Kalmomin irregular verb kalmomi ne waɗanda suke canzawa daga matakin base form nasu zuwa past tense zuwa past participles na word. To wannan yana takar da mutane sosai ga masu tunaninmu masu son koyon Turanci. Kamar inda za ku gani example na buga a table ɗin nan, gashi nan base, past, past participles. To wato ma'ana base shine ainihin origin word ɗin, sai kuma past tense, wato ma'ana past tense ɗin kalmar, sai kuma past participle ɗinta, wato ma'ana ita ma dai already da past participle da past tense duk kusan they are the same. Ana amfani da su ne aikin da ya riga ya wuce. So me waɗannan yadda za ku gane shine kamar drive, drove, driving, speak, spoke, spoken, get, got, gotten, break, broke, broken. To yanda ake gane waɗannan su ne, yanzu yayin da kuka ga kalmar base form ta zo a haka, gashi nan kun ga yanda base form ɗin ta zo, drive, wato ma'ana tuƙi. To idan ta zo kuka ga zero ya zo ciki, ya zo wajen R ɗin nan, ya replacing ɗin I ɗin nan, to yana nuna cewar kalmar da take wannan kalmar past tense ne na wannan kalmar na base form, in dai ka san ainihin base form ɗin. To in ka ga an canza mata O, to ka je ka duba, maybe kawai past tense ne na kalmar da kai sani ta baya. Again, idan kuma aka je past participle, za ku ga kawai an ƙara n a gaban kalma, an ƙara n a gaban wancan origin form ɗin na base form, to shine zama driving, wato past participle kenan. To ku kiyaye irin wannan ɗin yadda na faɗa. So sai kuma mataki na biyu shine speak, spoke, spoken. A nan kuma case ɗin da ake samu shine wannan speak shine base form ɗinta. To yayin da kuka ga O, kamar yadda na faɗa a nan ma, shi ma shine za ku duba wannan, ku je ku duba ta baya, to za ku ga an ce muku past tense ne na wannan kalmar, wato ma'ana past tense ɗinta ne. To idan kuma aka je matakin past participle shine sai ku ga a gaban wannan kalmar da take ta past tense ɗin ne sai a ƙara mata n a ƙarshe, shine zai zama spoken. To in dai kuka ga an ƙara n a matakin kalmar da take ta past tense ɗin da kuka sani ne, to kawai past participle ne na wannan kalmar da kuka sani dai again. To sai kuma kalmar get, ita ma idan muka duba, ita ma haka ne, sai nan aka sa o ya zama past tense, got, sai kuma wannan gotten. To yanda kuka ga gotten, shi ma yanda za ku ga wata maybe a ƙara mata double letters, sai ku ga kuma an ƙara mata n ɗin a ƙarshe. To ita ma in dai kuka ga wannan case ɗin, kawai ku je ku duba ainihin kalmar da kuka sani ko past tense ɗin kalmar da kuka sani. To sai kuma kalmar break ta fashe, ita ma already kun ga yadda base form ɗinta yake. To a nan kuma sai aka cire waɗannan, aka sa o a nan, to wato ma'ana ya zama past tense ne na kalmar nan. Sai kuma broken, kamar yadda na gaya muku, za ku ga an ƙara n ne a ƙarshen kalmar da take ita ce past tense ɗin. To in dai kuka ga irin waɗannan case ɗin, kawai ku dinga natsuwa, kuna zuwa kuna binkita, za ku ga yawanci past tense ne na kalmar da kuka sani, ko kuma past participle ne na kalmar da kuka sani ta past tense, ko kuma past tense ne na kalmar base form ɗin da kuka sani. I hope you find it useful. Da Allah kowa ya tabbatar ya like idan ya san bidiyon ya masa, saboda a saki wasu da yawa da yawa. Thank you.